Da zawarawa da 'yan mata, fina-finan batsa. Tun da ana ganin Turawa ne suke da wannan fitsarin da suke yin blue film da red film da blue film da white film da sauran fina-finan da ake na iskanci. To yanzu ta kai a cikin al'ummarmu ne ma ake yi. Sai ka ga yanzu mace, ban san dalilin da ya sa mata suke yin wannan abun ba. Dama so kike a yada, ko kin yi ne don kan a yada? To an gaya miki duk mutuƙar zaki abu ki ɗauka a wayarki. Inda kika ɗauki abu a wayarki, to ya fita daga hannunki, ba sirri bane. In dai kin ɗauke shi a cikin wayarki ko biki tura wa kowa ba, to wani abun ba sirri bane. Balle kuma ma wataƙila kina da ƙawa, sai kika ga cewa bari in tura mata, ko kina da wani masoyi. Da yanzu masoya abin da suke wa mata, saboda waye sai a ce da Allah mai video call, amma ki nuna min sassin jikinki, ko yi da Allah yi min bidiyo ki yi tsirara ki tura min. Ita kuma mata, saboda wasu ba suna da ƙarancin tunani, sai ta yi bidiyon tsirara wai ta turawa masoyi. Masoyi ba mijinki ba, ba komai ba, ba ki da tabbas zai aure ki ko ba zai aure ki ba. To yanzu wani ya sa wata ta yi tsirara ko ta yi kusa da tsirara, ta yi bidiyo ta tura masa, kuma ashe ba aurenta zai ba. Ta yi ta yi aure ta yi, kuma sai da aka kusa aurenta sai ya nemi wanda zai aure ta ya tura masa. Saboda haka sai ga bidiyon ta tsirara, alhalin ita kuma ta yi wa masoyinta ne a sirrance, shi kuma ya yada, wanda shi ya jawo ingancin auren da bai yi ba kenan. Ko kwanan nan a Darus Sunna an kawo mana irin wannan, wata ta yi tsala hotonta mai kyau ta saki a social media, sai wata ta ɗauki hoton ta turawa wani a matsayin mai hoton ce ta tura. Ita ko mai hoton mata aure ce, ko bata san an ɗauki wancan hoton nata an tura ba, kuma an tura hoton nan ne a matsayin bazawara, kuma a matsayin ita ta tura, kuma aka ci gaba da magana da murya ainihin na mace a matsayin mai hoton ce take yin magana. Ita mai hoton bata sani ba, kuma ba ita take yin maganar ba, wata ce ta yi wannan abu. Yayi nisa, ta karɓar kuɗi, aka ta tura mata kuɗi, aka ta tura mata kuɗi, maganan aure ta yi nisa. Sai daga baya shi wannan sai ke nuna wata cewa ai ga bazawarar da ya samu yake so zai aura. Ita kuma da ta duba fuskarta sai ta ga ai ta san wannan matar ma mata aure ce. Sai ta ce masa, kai idan ka samu wanda ya ce ai ba ta ce ai ba bazawara ba ce, da aurenta, ita ta turo ma. Aka bincika aka ga ba ita ta tura ba, ita bata sama san an tura ba, wacce ta tura din daban take. Kuma aka yi ta neman matan nan ainihin wato ta yanzu dai an tura su Hizba, ana can ana bincike akan wato wannan abin da ta yi mata, wanda wannan zai iya jawo aurenta ya mutu, da mijinta zai iya ɗauka cewa shi in ya ga hotonta zai. To kun ga irin masu yin tsalalan hotuna, kyawawan hotuna, ku yi zafafa, za a zafafa ku a wuta. Ki wani a ce wani ta yi wani zafaffan hoto, ta wasu zafafa guda kaza ta saki a social media. To wata za ta ɗauki zazzafan hoton nan naki ta je, dama kawaliya ce, kawalci take yi, ta je ta sa shi a shafin kawalai masu zina da matan aure, masu zina da 'yan mata, masu zina da zawarawa, a saka hotonki a ciki a matsayin karuwa, ana ne ana business da ke. Ke kin saki hotonki ba da wannan niyyar ba, amma wata ta ɗauki ta yi amfani da wannan damar. Wataƙila kuma ke kyakkyawa ce ko fara ce ko irin wacce ake so ce, kala ce, kala kasa akwai kala. To wannan kalar ita aka ɗauka aka tura wa fasikai, su kuma fasikai dama tuna fasikanci za su yi, ba ƙauna bace ba, su dama da kala ake yi. Kusa da haka sai a tura hotonki a ta mijinki kuma ko 'ya'yanki ko 'yan uwanki su je su gani. Wasu kuma yanzu sun shiga harkar TikTok ɗin nan, za ka ga yadda ake girgiza mama, ake girgiza duwawu, ake girgiza fuska, ake maganganu na batsa, ake maganganu na rashin mutunci. Yanzu waɗannan ba sa tsoron ala yazunnu ulaika usunul yawmin azim yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Ba kwa zaton nan gaba za ku yi aure, ba kwa zaton za ku haifi 'ya'ya, za ku yi jikoki. Yanzu abin takaici ne ko ba abu bane wata ran a zo a sa hotonki a cewa ɗan ga mamanka lokacin tana budurwa tana cashewa. Dan Allah abin farin ciki ne ko ki aure, ke kin riga kin yi aure, yanzu kin yi 'ya'ya, kin yi zuriya, kina son ka kawo mutuncinki, amma kuma hotunanki na batsa da fina-finanki na batsa da maman da kika girgiza da rawar da kika yi da kalmomin fasikancin da kika faɗa duk suna nan sun yaɗu a duniya.
Ke kuma yanzu kin yi aure, wataƙila ma kin tuba. To amma tubanki ba zai goge waɗannan abubuwan da suka riga suka yaɗu ba. Akwai waɗanda suka yi irin waɗannan abin, sun tuba, sun yi aure, sun kame, sun haifi 'ya'ya, suna son su goge wannan tarihin, wanda kuwa musulunci abin da yake so kenan. Ka yi kuskure, ka yi ba daidai ba, ka goge. To amma waɗannan abubuwan da suka saki sun ƙi goguwa. Sai an yi shekara 2, 3, 4, sai a sake fito da waɗannan abubuwa, a sake bazawa, ‘ya'yansu suna gani, matansu suna gani, wanda kuma sun riga sun tuba tuntuni. Wanda wannan ma haramun ne, mutum ya yi fasikanci ko ya yi wani abu ba daidai ba, ya tuba, kai ka je ka aje abin, lokaci bayan lokaci ka dinga saki, kana dawo da abin baya, kana dawo da abin cikin ruwa. Kun ga wannan yana cikin abin da wato illan social media ko ta kawo mana, wanda wannan ya jawo yanzu kusan wata najima tana cewa ita yanzu saboda ma ƙarancin kuɗi, saboda in za a shiga TikTok kullum sai ka yi ɗinki ko ka je ka hayo. So kullum ana son a ga atamfa sabuwa. In kika yi da atamfa sau biyu za a ce ai ke wannan ai ba ta da. To haka kullum yadda za su samu kuɗin da za su yi sabon ɗinki don ta fito a sabon fim cewa da sabuwan kaya, ta sha fashion, ta saki zafafan abin nan. So in kika yi dole kina buƙatar kaya da yawa. To na ko baki sana'a ko ba miji gare ki ba, wa zai dinga ɗinka miki waɗannan sababbin kayan za ki dinga shiga TikTok da su? Ko sadaka ko bara za ki je ki a baki? An gaya miki abu ne mai sauƙi. To akwai waɗanda dama irin wannan suke so. To da haka ina kira ga 'yan TikTok, ku ji tsoron Allah. Mata, ku kare mutuncin ku, kuna da daraja, kuna da kima, kuma rayuwarku dama daga gidan uba sai gidan miji sai hannun 'ya'ya. Yanzu ke kina ga baki da miji, wata ran Allah zai kawo miki miji ki aure. Ko kina ga cewa kamar an banzatar da ke, wata rana Allah zai sa miki shiriya, ke da kanki zaki dawo ki nadamar abubuwan da kika yi. Kuma gashi yan TikTok sun riga sun ɗauki hotunan ki suna bazawa. In maza kuke nema, to kina ga dan Allah wa zai aure ki ya ganki a haka? In aure ne kuke nema misali, wasu na cewa ai suna yin haka ne domin su ja hankalin maza su aure. Take girgiza duwawu, take murmushi, take dariya, take waƙe-waƙe, saboda wai ko za ta samu wani mata
Ko mai ƙauna ya ƙaunace ta. To ba dole ba ne wani ya ƙaunace ki a haka, ko ba dole ne wani ya so.
Na gaya miki gaskiya. Dama ire-iren ki ba za su aure ki ba. Masu mutunci kuma kowa kowa ita dama zina ba soyayya ba ce. Yawwa, kake ɗauka cewa wanda yake son ki ko yake kashe miki kuɗi da ya yi amfani da ke ya wuce gurin, ko wayarsa kika buga kashewa zai yi. To da haka a kiyaye mata, ku ji tsoron Allah, ku riƙe darajar ku. Allah yana son ku, yana girmama ku, yana mutunta ku. Addini ya kalle ku da kyau. Ku yi abin da ku kare mutuncin ku, ka ku yi abin da daga baya abin zai zo ya dame ku. Sannan ɓangare na uku na